Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu za su so su san sunan baba.
Sunana Kabir Abdullahi daga Katsina.
Masha Allah. Baba, ga ka a jihar Bauchi, me ya kawo ka jihar Bauchi?
Na zo don in halarci daura mai albarka wadda ɗaliban da ke karatu a Jami'atul Madina suka shirya a nan. Kuma na fa'idantu da fa'idoji masu tarin yawa tun daga fannonin ilmomi daban-daban. Kuma na fahimci cewa yawan shekaru ko girma bai hana a karatu. Na haka na daure na zo don in halarci wannan alkhairi mai tarin yawa.
Kusan dai tambayar da zan maka kenan sai ka amsa. Wannan ce daura ta uku da ɗaliban Arewa suke gudanarwa, amma ban taɓa ganin wanda ya kai ka shekaru ba a zahiri kamar wannan karan. Wani abu ne ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa bayan ka fahimci cewa shekaru ba su hana karatu? Bayan shi akwai wani abu da ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa zuwa wannan waje?
Kwarai akwai shi, saboda na ɗan saurari karatuttukan da ɗaliban da suke gudanarwa a can jihar mu ta Katsina, abin ya bani sha'awa, ya burge ni, sai na yi fata in ilhaƙi zuwa ga wannan don in samu alkhairi masu tarin yawa a ciki. In je in aiki da shi, sannan kuma in yaɗa daidai gwargwadon fahimta ta.
To yanzu wani kira kake da shi dangane da mutane masu irin shekarunka ko kwatankwacin shekarunka akan irin wannan abu da ake gudanarwa wanda ka halatta?
Ina kira da duk waɗanda suke da shekaru irin nawa ko ma sama da nawa su daure su saka wannan abun a cikin zuciyarsu, domin sai da na Allah ya kara mashi yadda ya ce lallai wannan sana'a ta min al-mahdi ila al, tun daga shimfiɗar haihuwa har zuwa shimfiɗar kabari a gida.
Amin.
Haka shi ilimi babu wani lokacin da za a bar shi har sai idan ta Allah ta kasance.
To baba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a kammala daura lafiya, a koma gida lafiya.
Amin. Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu za su so su san sunan malam.
Sunana Abu Hafsa Harun Abubakar.
Daga wace jiha kenan?
Daga jihar Kaduna.
To Abu Hafsa, gashi ka baro jihar Kaduna ka zo jihar Bauchi. Shin za ka iya faɗa wa masu kallon ka cewa menene ya kawo ka jihar Bauchi?
Na zo jihar Bauchi ne tare da 'yan uwa domin halartar daura da ɗaliban jami'ar da ke Saudiya suka shirya a nan jihar Bauchi. In kana wannan ba shi bane karan farko na zuwa ita jihar Bauchi, sai dai ina godiya ga Allah kasantuwar duk zuwa na jihar Bauchi zuwa ne na alkhairi wanda yake da alaƙa da neman ilimi.
Masha Allah, alhamdulillah, babu shakka wannan kama abin godiya ne ga Allah, domin neman ilimi shine abu wanda yake gaba sama da wasu abubuwa. Yanzu wani kira kake da shi dangane da ɗaliban jihar Kaduna wanda ba su damu daman zuwa ba kuma suna son zuwa?
Na kiran da nake yi gare su shine su yi ƙoƙari su bibiyi karatukan da ake gudanarwa a tashoshi na Abu Muhsin da ɗaliban Arewa a jami'ar Islamiyya da sauran tashoshi da ake ainihin sanya waɗannan karatuka domin samun fa'idoji masu girma, masu tsada, wanda la'alla rashin samun su a irin wannan lokacin ta yi ƙila har ƙarshen rayuwa mutum ba zai same su ba. Na'am.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa yanda kuka zo aka fara a sa a kammala a sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Menene sunan malam?
Sunana Talha Muhammad Muhammad.
Malam Talha, daga wace jiha ka zo jihar Bauchi?
Na zo daga jihar Jigawa.
A kuna makota kenan da jihar Bauchi. To gashi Allah ya kawo ka jihar Bauchi domin yin daura. Gashi kuma an yi karatu rana ta farko an tashi, yaya ka samu dauras?
Alhamdulillah, na fa'idanta da fa'ida masu tarin yawa wanda ba zan iya ƙididdige su ba yanzu. Sai ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka abin da na fa'idanta, ya taimake ni wajen kiyayewa da aiki da shi da kuma yaɗa shi cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ga ka a jihar Bauchi daga Jigawa, to akwai wasu ɗaliban 'yan Jigawa wanda suna son zuwa da kuma wanda ba su so zuwan ba, wani kira kake da shi dangane da irin wayannan ɗalibai?
Ina kira ga irin wayannan ɗalibai wurin su ƙara zage dantse, su ƙara mai da hankali wurin idan aka ce za a irin wannan daurar, Ko da ba ni da kuɗi, wanda na iya rance ko na karɓi bashi tunda ya halatta, da zauna a fa'idanta da wannan fa'idodin da za a samu a wannan wuri mai albarka, domin na san Allah subhanahu wa ta'ala zai yassare mun domin albarkacin samu hannun malam daga bayan kuma zan je in biya insha Allah wannan bashin, saboda kar na bari wannan dama wanda take takaitacciya ta wuce.
To Allah ya yassare mana, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko, menene sunan malam?
To, sunana Abdulhamid Suleiman daga birnin tarayya Abuja, FCT.
Masha Allah. Gashi ka baro birnin tarayya ka zo Bauchi. Menene ya kawo Malam Abdulhamid Bauchi?
Abin da ya kawo ni Bauchi, na zo Bauchi ne domin halartar daura da ɗalibai da suke karatu a ƙasashen waje, musamman wanda suka fi yawa kamar Jami'atul Islamiyya ta Madina. Abin da ya kawo ni Bauchi kenan.
Masha Allah, Allah ya sanya albarka, ya sa yanda aka fara a sa'a a gama a sa'a.
Amin, amin.
So wani kira kake da shi dangane da ɗaliban ita birnin tarayya wayanda ba su samu damar zuwa wannan daura ba?
Eh to, hakikanin gaskiya zan fara da ainihin musu bayani akan cewa sun yi ainihin asara sosai, domin wannan ba ita ce daura ta ta farko ba. A duk da dai wadda aka gabatar a Kano ban samu zuwa ba, amma dai na halarci ta wadda aka gabatar a jihar Neja. Wannan kuma ita ce ta biyu. Hakikanin gaskiya wannan daura da ake gabatarwa abu ne wanda yake wayar wa ɗaliban ilimi wanda suke da niyyar karatu su gane yadda ake karatu, asalin yadda ake karatu. Domin wasu suna karatu ne ba sa karatun yadda ya kamata a ce sun yi shi. Halartar daura zai wayar ma da mutum kai ya gane cewa ka yi karatu yadda ake yin shi shine karatu. Hakikanin gaskiya ina kira gare su su dage, koya mutum zai yi ya dage ya halarci wannan daura domin tana da matuƙar muhimmanci musamman ga ɗaliban ilimi.
Muna fata za su ji wannan kira da kai a gare su, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Menene sunan malam?
Sunana Abdulshakur Nuhu Sarkin Fada daga jihar Nasarawa.
Daga jihar Nasarawa. To malam, ga ka a jihar Bauchi. Menene ya kawo ka jihar Bauchi?
Na halarci jihar Bauchi ne tun jiya a dalilin daura da ɗalibai na Arewa wadda suke karatu a Jami'ar Madina wadda suka shirya daura kowane shekara, wadda muna shekara na uku kenan da gabatar da wannan daura. Wannan shine dalilin shigowa na cikin jihar Bauchi.
Masha Allah. To yanzu ka shigo jihar Bauchi jiya kuma an fara daura yau, ga sha an yi aji an tashi. Shin za ka yi faɗa wa mai kallon ka da sauraron ka cewa yaya ka tsinci karatun a daurar da kuma ita kanta daurar baki ɗaya?
Alhamdulillah, na ji daɗi sosai sosai, na yi farin ciki saboda ni ban san ma karatun dauran haka yake ba, wanda a shekarar farko da za a fara a Kano ina cikin masu tafiya, amma ana gobe za a tafi, Allah bai bani ikon tafiya ba. Shekara na biyu ma ban tafi ba, ga kuma shekara na uku. Da na san haka ake samun ilimi irin wannan, da na so tafiya tun a baya, saboda gaskiya a yau na fa'idantu sosai sosai matuka akan abin da ya shafi kawa'idodi na tafsirai da kuma usul da aka karantar da mu. Na ji daɗi sosai gaskiya.
So kira na ƙarshe, wani kira kake da shi dangane da ɗalibai irin ka wanda su har yanzu gashi ana karo na ukun amma ba su samu damar zuwa ba? Wani fata kake da shi ko kira gare su?
To ina kira su zuwa alkhairi kuma ina musu fata alkhairi. Kamar wasu ɗaliban ma suna son zuwa, amma kuma Allah bai ba su iko ba saboda adadin ɗaliban da an buƙata su zo ya kai daidai wannan geji. Haka ina musu fata alkhairi, kuma sannan ina kiransu su ci gaba da kwaɗayi na zuwa irin wannan wurin alkhairin nan.
To muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai na jihar Nasarawa lafiya da kai da sauran 'yan uwanka ɗalibai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko, yaya sunan malam?
Ismi Isaac Muhammad Thani.
Daga wace jiha kenan?
Min wilayati Kashina.
Masha Allah. So yaya ka tsinci kanka a wannan daurar?
Na yi farin ciki da na samu kaina a cikin wannan daura, na fa'idanci da yawa. Ina addu'a Allah ya sa albarka abin da muka karanta, sannan malamanmu Allah ya saka musu da gidan aljanna, da dukkan wanda ya ruwa da tsaki a cikin wannan daura Allah ya saka mai da alkhairi. Haka nan muna godiya ga Abu Muhsin, shi ma Allah ya saka mai da gidan aljanna.
So yanzu abu na ƙarshe, akwai wayanda suka so zuwa, don na san dai ba za a ce duk 'yan Katsina iya ku da kuka zo iya wayanda suke so su zo ba kenan. Wani fata kake da shi dangane da wayanda suka so zuwa ma ba su samu damar zuwa ba?
Ina musu fatan alkhairi, sannan ina fata su bibiyi gidan wannan TV na wannan ɗalibai na 'yan Madina domin su fa'idanta da abin da muka fa'idanta, domin ana ɗorawa.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu za su so su san sunan malam.
Sunana Ibrahim Bunyamin Thani Abu Ahmad Shumawa, Garin Malam, Kano State.
Masha Allah. Malam, ta bayyana daga Kano kake. So ya aka yi aka tsince ka a wannan daura duk da yau ne ranar farko ta farawa?
Alhamdulillah, da farko dai na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani iko shigowa wannan daura mai albarka ta ɗaliban Arewa, musamman shugabannin da suke karatu a makarantar Madina. Na shigo wannan daura ne ta hanyar daura da muka gabatar a jihar ta jihar Kano. Aka gabatar da jarabawa bayan zaɓen ɗalibai da aka yi university, malam ya na cikin wanda suka samu shigowa wannan daura mai albarka.
Masha Allah, Allah ya amfanar da mu da ilimin da za a koya. To menene fatanka da sauran ɗaliban da ba su samu damar zuwa ba 'yan jihar Kano?
Na gaskiya ne wa 'yan uwana ɗalibai fatan alkhairi, don musamman daurar da muka gabatar a jihar Kano, duk kusan ɗalibai sama da kusan 350 da suka halarci wannan guri suna da kwaɗayi da burin son zuwa wannan guri. Haka ina musu fatan su ƙara dagewa da jajircewa tare da kuma bibiyar hanyoyi na kafan sada ma'ana labarai domin ƙara fa'idanta da wannan abubuwa da wannan daura take gabatarwa, domin su masu fa'idantu da abin da muke fa'idanta a cikin wannan daura da ake gabatarwa a wannan gari na Bauchi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko, yaya sunan malam?
Sunana Abdulmannan Mahmud Shira.
Daga wace jiha kenan?
Daga nan jihar Bauchi.
A ka ce dan gida kenan. So ga mu a jihar ku, kai ma ga ka ka zo wajen wannan daura da ake gabatarwa. Ya ka tsinci kanka a wannan daura a yau rana ta farko?
Alhamdulillah, na tsinci kaina a cikin farin ciki sosai. Na farko saboda 'yan uwa da yawa da na gamu da su daga jihohi daban-daban wanda muka sada zumunci da 'yan uwa na addini. Na biyu kuma darussan da aka gabatar tun daga safiya har zuwa yanzu. Na ɗebi darussa sosai. Duk tun jiya da muka zo aka bamu muzakira, na je na fara bita shi, na tabbatar cewa wannan muzakiran ko da mutum ba zai halarci wannan dauran ba, to lallai a matsayin shi na ɗalibin ilimi yana buƙatar karanta wannan littafi da aka karantar a bisa fannoni daban-daban. Saboda haka gaskiya na tsinci kaina a cikin farin ciki, kuma ina jin daɗin an shigo aji yadda ake musharaka na ra'ayoyi tsakanin 'yan uwa ɗaliban ilimi akan maudu'o'i daban-daban da abubuwa daban-daban. Gaskiya wannan abun farin ciki ne sosai, alhamdulillah.
To a ƙarshe, duk da dai a Bauchi ake yi, akwai mun san ɗaliban da wasu uzuri ko kuma wasu dalilai ya sa ba su samu daman zuwa ba. Wani fata kake da shi dangane da irin wayannan?
Wai ɗaliban da ba su samu daman zuwa ba da waɗanda suke jihar Bauchi da sauran jihohi duka, na farko ina musu wasiya da su yi haƙuri, saboda gaskiya sun yi rashi mai girma, dole sai an danne su da haƙuri. Abu na biyu kuma shine su yi ƙoƙarin bibiyan wannan darussa da ake yi, saboda ana ɗaura shi a shafi na Facebook na ɗaliban Jami'ar Musulunci na Madina na Arewa. Saboda haka lallai su bibi wannan darussan ƙwarai da gaske, sannan su yi ƙoƙari idan waɗanda suka halarci dauran sun gama, su ma su yi ƙoƙari su zauna su samu lokaci da za su koya daga gare su, su koyi abin da aka karantar don su ma su fa'idanta, su fa'idantar da wasu.
To muna godiya, ɗan Bauchi masu masaukin baki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu za su so su san sunan malam.
Sunana Ibrahim Sa'id daga jihar Kebbi.
Masha Allah, Malam Ibrahim, ga ka a jihar Bauchi. Shin za ka faɗa wa mai kallon ka cewa me ya kawo ka jihar Bauchi?
Na zo jihar Bauchi ne domin in halarci daura mai albarka wadda ɗaliban Saudiya suka shirya.
Masha Allah. So yaya ka samu daurar tunda yau ce rana ta farko kuma an yi karatu an tashi? Me zan ce ka iya amfana da shi a yau kenan?
Ni kaina wannan ce daura ta ta farko a rayuwata wadda na taɓa zuwa. Almuhim, na fahimtu su, na fa'idantu sosai wannan daura ɗin da aka yi. Da na san haka ake fa'idantuwa, ake ƙara samun dama ta ilimi, ake ƙara samun fa'idantuwa sosai. Da in Allah ya yarda ba zan taɓa wani missing ɗin wata daura da za a yi ba. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan daura da aka yi.
To muna fata Allah ya sa an fara kenan babu tsayawa har zuwa ƙarshe. Sai a tambaya ta ƙarshe, ko in ce wani fata kake da shi dangane da ɗaliban jihar ka wanda ba su samu damar zuwa jihar Bauchi ba?
Da farko dai ina yi musu jaje ɗaliban da ba su samu zuwa daura ba, saboda sun yi missing ɗin fa'idoji masu muhimmanci sosai ƙwarai da gaske. Shawara kuma da zan ba su shine su bibiyi shafin Abu Muhsin da kuma shafin su ɗaliban da suke karatu wanda suka shirya wannan daura ɗin. Insha Allah.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin summa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Menene sunan malam?
Sunana Umar Idris Muhammad daga jihar Kaduna.
Masha Allah, Malam Idris, ga ka a jihar Bauchi. Kuma na san ana daura a jihar Bauchi. Shin kai ma daura ce ta kawo ka jihar Bauchin ko kuma wani abu na daban?
Eh, tabbas daura ce ta kawo ni wannan jiha ta Bauchi. Bayan gudanar da daura da muka yi a jihar Kaduna a makarantar Akademiyatin Bilal bin Rabah da ke Kinkinau. To daga cikin wanda suka gabatar da dauran aka zaɓi mutane 25. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ina ɗaya daga cikin wanda suka taho tare da 'yan uwa nan jihar Bauchi domin halartar daura a nan Bauchi.
Masha Allah, yanzu gashi an fara daura kuma ka ce an yi a Kaduna. Hakan na nuna cewa ɗaliban Kaduna ba iya waɗanda suka zo nan ba kenan, akwai wasu a gida. To wani kira kake da shi dangane da su ɗaliban jihar Kaduna waɗanda ba su samu damar zuwa nan ba kuma suna son su zo?
To kiran da zan yi, wasta'inu bis sabri was sala, sai haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan dama ne mu da Allah ya zaɓe mu, ya sa mu ne za mu wakilci jihar Kaduna a wannan daura ta ƙasa da ta arewa da ake gudanarwa, wanda ɗaliban da ke karatu a ƙasar Saudiya musamman na jami'ar Islamiyya suke gudanarwa. To Allah ya zaɓe mu, mu ne za mu zo mu wakilci jihar Kaduna a nan jihar Bauchi. Saboda haka sai haƙuri, akwai shekaru masu zuwa, dan ina tunanin wannan shine karo na uku da aka fara gabatarwa. Na farko an gabatar a jihar Kano, na biyu a Niger, wannan ne na uku a jihar Bauchi. To insha Allah su yi haƙuri su ƙara dagewa, shekara mai zuwa su ma muna musu fatan Allah ya sa suna daga cikin wanda za su halarci wannan daura.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.